An sake buɗe tallafin PS. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, an sake buɗe shafin PS domin ba da tallafi daga gwamnati. Kamar yadda aka saba dai, link ɗin wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, to sai ku yi ƙasa kamar haka. A nan za ku ga dukkanin bayanan da ya danganci wannan tallafi na PS. Kamar da yadda aka sani, wannan tallafi na PS tallafi ne da shi ne farkon program na wannan gwamnatin ta Buhari wanda aka kafa, aka yi ya hau tun a shekarar 2016 aka gabatar da shirin, kuma yayin da mutane suka nemi wannan tallafi tun a shekarar 2019, wato 2019. Sai dai kuma tun a wancan lokacin ba a samu wani ƙorafi ko a ce ba a samu wani magana akan shi wannan tallafi ba, kasancewa tun waɗanda suka cike a wancan lokacin har yanzu ba a waiwayi abin ba. Sannan wasu daga cikin waɗanda suka cike har sun riga da sun manta ma password ɗinsu da ma sauran abubuwan da suka shigar, wasu sun ma manta da shirin su yanzu da aka sake dawo da shi. To yanzu alhamdulillah an sake dawo da shi, sannan an ba wa waɗanda suka yi rijista a baya damar su sake updating na rijistar nasu, su sake shigar da bayanansu, su yi updating, sannan kuma an sake ba da sabuwar dama ga waɗanda ba su yi rijista ba. Saboda haka idan da ka yi rijista, yanzu kana da damar da aka iya sake updating. Idan kuma baka yi ba kwata-kwata, to yanzu kana da damar da za ka iya sake yin sabuwar rijista. Saboda haka, kamar yadda aka saba dai, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Da kun shigo sai ku yo ƙasa kamar haka, za ku karanta wannan jawabin game da shi wannan shirin da tsare-tsarensa da komai. Sannan sai ku duba da ƙasa ga inda na rubuta "update all application", wato idan already ka riga da ka rajista a baya 2019 da ta gabata, to sai ka shiga nan. Idan ka shiga zai buɗe ma, shine wajen da za ka yi updating, ka shigar da bayananka. Sannan idan kai sabon rajista ne, ga inda na rubuta "new register", to nan za ka shiga. Don haka yanzu zan nuna muku yanda tsoho, idan tsohon rajista ne wanda yake shekarun baya, zai shiga wannan na farkon. Zan nuna muku yanda yake, sannan dawo nuna muku ne yanda sabon yake. So idan kai tsoho ne, za ka shiga wannan na farko kamar yadda kuke gani. To idan ka shiga ya buɗe, sai ka yi ƙasa. A nan akwai inda aka rubuta "update all application", nan sai ka danna kamar haka. To idan ka danna sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan shafin da kake gani zai buɗe. To idan ya buɗe, a nan za ka ga inda za ka shigar da bayananka. Za ka shigar da bayananka nan. Idan kun lura sun ce "This form is for existing application", wato wannan form ɗin ga wanda ya taɓa yin rijista tun a baya kenan. So don haka za ka sake updating ne. Nan za ka shigar da sunanka, nan sunan tsakiya idan misali suna uku ne da kai, nan last name sai ka zaɓa, nan male ko female, sai nan ɓangaren kana da aure ko baka, sai nan number waya, sai nan email address. Za a shigar da email address ne a nan, nan kuma sai a maimaita email address. Sannan nan za a shigar da address, nan kuma za a shigar wannan da aka nan wurin za a zaɓi idan da voters card kake so ka amfani za ka zaɓa, idan da national ne passport za ka zaɓa, idan da driver license ne, idan kuma da ID card ne, national ID card, shi ma za ka zaɓa. Nan bayan ka zaɓi ɗaya daga cikin wanda kake da shi a nan ka zaɓa, nan kuma sai ka shigar da number. Sannan nan wurin da aka rubuta state sai ka rubuta state ɗinka, nan kuma local government. Sai kuma nan inda aka rubuta ward sai ka rubuta ward ɗinka, kamar unguwarku ko wanda take sama da unguwar, kamar unguwarku dai zan ce ward dai haka, na san an fahimta. Sai nan kuma kamar state, state ɗinka kenan inda kake, sai nan local government ɗinka, sai nan sai BVN ɗinka, ka sa BVN a nan. Sannan nan name of bank, sunan banki, sai kuma nan matsayin karatunka, idan firamare ne, idan secondary ne, idan sama da nan ne ma duk za ka iya cikewa. Sai nan inda kake yin kasuwancinka, a ina kake yin kasuwancin naka, misali business location, sai ka sa. Sannan sai nan shine aka ce kana da wani wanda kake so ka shigar a cikin wannan abin naka a matsayin wanda shi ma zai samu wannan tallafi, amma wanda bai taɓa yin rijista ba. Idan kana da akwai sai ka sa yes, idan baka da shi sai ka sa no. Amma kamar yadda suka faɗa suna so a sa, saboda haka sai ka sa yes. Idan ka sa, to nan sai ka shigar da bayananka. Amma wanda shi ba zai nemi wannan ba fa, kuma ko da nema dai za ka iya shigar da shi misali. Idan kuma sun nuna dole sai wanda bai nema ba, sai ka samu wanda bai nema ba, sai ka shigar da bayanansa. Nan ka sa sunansa, nan ka sa sunan mahaifinsa, nan ka zaɓi gender sa, nan ka zaɓi yana da aure ko ba shi, nan date of birth ɗinsa, nan number wayarsa, ga shi nan dai gabaki ɗaya kamar yadda kai ma ka zaɓa duk haka za ka cike. Sannan sai nan wurin ka taɓa ko shi in wanda ka sa ƙarƙashin naka ya taɓa samun wani irin wannan tallafin na wannan irin wannan tallafukan na gwamnati. Idan ya taɓa yi sai ka sa yes, idan bai taɓa yi ba sai ka sa no. Sai nan kuma shine sunan program ɗin in ya taɓa yi kenan, sunan program ɗin da ya taɓa samu kenan. Sai wannan kuma shine aka ce nan shin yana da wani laifi da ya taɓa aikatawa a ƙasarsa? Idan ba shi sai ka sa no, idan yana da akwai ka sa yes. Nan kuma sai ka yi bayani akan abin da ya aikata ɗin. Yawwa, sai nan wurin Nan wurin ya kasance shi mai gaskiya ne dai haka da wani sauransu, sai ka sa. Idan nan kuma ya kasance yana yin kasuwanci na kansa ne, idan yes ne sai ka sa. Sai nan wurin kuma state ɗinsa, sannan kuma sai nan a zaɓi ɓangaren kasuwancin da ake so da ake buƙata na shi wannan tallafin abin da kake yi kenan. Idan kai tela ne, idan kai photographer ne, idan kai ICT ne, idan kai barbing ne, komai dai gashi nan dukkaninsu abubuwan da suke ne, ka zaɓi wanda ya danganci abin da kake yi, sai ka yi tick. Daga nan sai ka danna validate application. To shikenan, ka yi validate, ka gama cikewa. Ga waɗanda suke sun riga da sun yi rajista kenan, za su yi updating. Idan kuma kai sabon rajista ne, baka yi rajista ba kwata-kwata, sai yanzu za ka yi, to kamar yadda na faɗa, idan ka shigo link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, wato description, idan ka shigo sai ka yi ƙasa kamar yadda na faɗa a farko. Idan ka yi ƙasa kamar haka, ka yi ƙasa, to na nuna muku nan dama na farko gashi nan all register, wanda ya riga ya register already, wannan zai shiga. Sabon register kuma wanda bai register ba, nan zai shiga. Tsoho wanda ya riga da ya tun 2019 zai shiga nan ne ya updating. Wanda kuma bai taɓa yin register ba kwata-kwata yake so yanzu ya cike wannan tallafi, zai shiga wannan new register here ne nan. To sai ya danna nan kamar haka, za ku danna bayan kun shigo link ɗin kenan. To da kun danna za ku ɗan jira kaɗan, daga nan zai buɗe. Idan ya buɗe zai sake kawo kuma wannan shafi kamar yadda kuke gani. To a nan akwai jawabi game da shi wannan shiri da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cikewa idan kai sabon cikewa ne. Saboda haka sai a duba da kyau domin a karanta. Kamar yadda za ku ga gashi nan na rubuta ga abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan tallafi na PS. Saboda haka ga su nan kamar yadda kuke gani. Na farko gashi nan, dole ne ya kasance wanda zai nemi wannan tallafi namiji ne kuma ko kuma mace, sannan kuma ɗan Najeriya ne. Sai na biyu shine dole ne ya kasance yana da shekaru daga 18 zuwa 40. Sannan na uku, dole ya kasance yana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, wato national ID card ko international passport ko kuma voters card. Ya kasance yana da ɗaya daga cikinsu kenan. Sai na uku ko in ce na huɗu shine dole ne mai nema ya samar da mutum ɗaya wanda zai sanya a ƙarƙashinsa don cancantar samun fa'idar aikin ko tsarin. Wato shine kamar wannan SBL ɗin kenan. Shine second level beneficiary, shine second level beneficiary. To dole ya kasance inda nuna a wancan kenan, dole ya kasance akwai wani wanda zaka sa a ƙarƙashin ka wanda shi ma kake so ya, misali kamar kai ne kai kake so ka sa wani ƙaninka ko wani mamanku ko wani haka dai wanda kake so shi amma baka cike mar ba, kana so ka sa a ƙarƙashin ka ne. To dole ne mai nema ya kasance ya yi wannan. Sannan sai na biyar, dole ne mai nema ya kasance zai iya tattaunawa, wato yana jin Turanci haka, sannan kuma yana jin ɗaya daga cikin yaren Najeriya bayan Turanci, kamar Hausa ko wani yaren haka daban. Sannan dole ne mai nema ya kasance yana da guarantor, dole zai cike fom na guarantor. Sannan dole ne mai nema ya samu ikon tabbatar da amincewar wani jami'i a ƙaramar hukumar su. Wato dole ne ka samu wani tabbatar kamar wani signing wanda wani na ƙaramar hukumar ku zai maka da sauransu. To idan ka karanta ka fahimci komai daga nan, to sai ka danna inda aka rubuta apply nan kenan, sai a danna shi kamar haka. To da an danna kai tsaye zai buɗe cikin shafin. To yanda za ka yi, sai ka duba da ƙasa, sai ka yi ƙasa. Idan kai ƙasa, to a nan gashi nan jawabin ko kuma abubuwan da suke buƙata cikin yaren Turanci, sai ka ƙara karantawa, sai ka ƙara karantawa domin ka sake fahimtar wasu abubuwan. Bayan ka gama, to daga nan ƙasa akwai inda aka rubuta inda za ka shigar da bayanan naka. Shi ma gashi nan, farko za ka sa sunanka, sai sunan tsakiya, sai last name, sunan mahaifi. Idan suna biyu ne da kai, za ka sa ɗaya a nan, ɗaya kuma a ƙarshen nan, shikenan. Sai nan idan mace ne zai zaɓi female, idan namiji ne zai zaɓi male. Sai nan kana da aure ko baka da aure. Sai nan wurin number waya, sai email address, za a sa email address a nan. Sannan nan za a maimaita email ɗin da aka sa. Email ɗin da aka sa a nan shi za a sake mayarwa a nan. Sannan sai nan wurin address, sai a zaɓi address. Sai kuma nan shine ɗaya daga cikin abubuwan nan in kana da shi, inda driver license za ka yi sai ka danna wannan. Idan da international passport za ka yi sai ka danna wannan. Idan da voters card ne sai ka danna wannan. Idan da national ID card ne sai ka danna wannan. To bayan ka zaɓo ɗaya daga cikin waɗannan, to a nan sai ka shigar da number da yake ɗaya daga cikin waɗannan. Misali idan ka zaɓi national ID card ne, to a nan za ka shigar da NIN number ka. Idan ka zaɓi voters card ne, a nan za ka shigar da wasu lambobin da suke jikin voters card. Idan ka zaɓi international passport ne, za ka shigar da wasu lambobin da suke jikin passport. Idan driver license ne, shi ma za ka shigar abin da yake jikin driver license. Sannan sai nan da aka rubuta state of origin, shi kuma nan state ɗinka kenan. Sai nan local government, sai nan ward, kamar unguwarku kenan, misali ward ɗinku dai haka. Ina fatan an fahimta. Sannan sai nan state ɗin da kake da zama, nan ma local government ɗin da kake da zama a halin yanzu. Sai nan kuma BVN ɗinka, BVN ɗinka. Sai nan sunan banki, Sunan bankinka misali. Ok, nan haka ne sunan bankinka a nan misali. Sai nan wurin shine primary ko secondary ko BSc. Haka ɓangaren karatunka, primary ne matakin karatunka ko secondary ne ko BSc ko dai kowane karatu ne. Sai nan location ɗin business ɗinka. Sai nan shine inda za ka shigar da wanda yake za ka shigar a matsayin wanda yake ƙasanka, shine second level beneficiary kenan, wato SBL. Saboda haka dama na faɗa muku tun a baya, idan za ka cike to ya kasance ya zama wajibi a ce kana da ɗaya daga cikin wanda za ka sa a matsayin wanda yake ƙasanka kenan. To sai ka zaɓa, idan kana da akwai ka sa yes, idan baka da shi sai ka sa no. Bayan ka sa yes, da sun nuna kamar dole sai da shi, za ka sa yes kamar haka. Daga nan sai ka shigar da bayanan da suke nan, bayanansa kenan. Nan za ka shigar da sunansa, last name ɗinsa. Nan idan mace ne ko namiji, idan mace ne ko namiji sai ka zaɓa. Nan idan yana da aure sai ka zaɓa, idan ba shi da aure ma sai ka zaɓa. Nan date of birth ɗinsa, sai nan wurin number wayarsa, sai nan wurin email address ɗinsa, nan kuma shine address ɗinsa. Sannan sai ka zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan da yake da shi a nan kamar yadda kai ma ka cike. Sai nan wurin yana aiki ne ko baya aiki, sai ka zaɓa. Sai nan wurin shi kuma ya taɓa samun wani irin wannan tallafin, ya taɓa cikewa ko ya taɓa yi? Idan ya taɓa yi ka sa yes, idan bai taɓa yi ba sai ka sa no. Misali idan ka sa yes, to idan yana yin ya taɓa yi, to sai ka sa sunan program da ya taɓa halatta a nan kenan. Sai nan kuma, nan shin ya taɓa samun wani matsala ko kuma ya taɓa haka ya kasance wanda yake cikin wani mai laifi wanda aka taɓa kaiwa a wanda aka taɓa rufewa haka, ya taɓa aikata wani laifi haka? Idan ya taɓa yi ka sa yes, idan bai taɓa yi ba ka sa no. Idan ka sa yes, to a nan sai ka yi bayani akan abin da ya yi a ƙasar. Sannan nan ya kasance shi mai gaskiya ne da riƙon amana da sauransu. Idan eh ne ka sa eh, idan no ne ka sa no. Sannan nan shin yana yin business, kasuwanci nasa na kansa? Sai ka sa no idan babu. Idan yana yi sai ka sa yes. Sannan sai nan wane kasuwanci yake yi, sai ka sa. Sannan nan wurin sai ka zaɓi ɗaya daga cikin kake so a nan wanda za a tallafa maka da shi ko wanda za ka samu na wannan tallafi. To sai ka zaɓa, ga su nan kala kala, sai ka zaɓi ɗaya daga ciki, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai kawai ka danna submit. To daga ka danna submit shikenan, nan take za ka ga yayi submitting, shikenan ka kammala cikewa. Wasu kuma suna samun matsala idan sun yi, daga nan sai ya tura, sai ya nuna musu sa username da password. To idan ya nuna ma wannan, kar ka damu, za su iya tura ma shi ta cikin email address. Sai dai kuma har yanzu ba su fara turawan ba, kasancewar abin suna kan gyare-gyarensa ne. Amma idan ka yi haka to kar ka damu. Duk wani updating za ka iya samu daga email ɗinka ko number wayarka tun da ka shigar. Ko kuma idan wani abun ya ƙara faruwa ko muka ƙara jin wani abun game da wannan ɗin, insha Allahu za mu ƙara sanarwa. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba da sa'a. Na gode. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon, wato description. Allah ya ba da sa'a.